Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Bayan wata 4 da Ayatollah Ali Khamenei aka kai musu hari daga cikin kasan Iran aka kashe shi. Yanzu aka zo aka zauna aka yi makokin shi. Shekaran jiya ranar Asabar on the 4th of July 2026 aka yi addu'an shi. To amma ga abin da ya faru wurin, ko ga ababen da muka sani game da wannan makokin nan, kai da baka sani baka sani yanzu. Kun san muna kawo muku discreet information ne. Muna kawo muku labaran da wasu ba su kawo muku wannan. To amma waɗanda suka kashe Ayatollah Ali Khamenei nan su ne 'yan America, kuma ya dace daidai daidai su ma wannan ranar nan su ma suna murnan haifuwansu ko suna murnan liberation su, shine mai suna murnan zagayowar shekara 250 da suka anshi liberation ko da aka samo America. Don shi kun ga ya dace wannan ranar nan, wannan shi ake cewa pure coincidence. Za mu shiga cikin wanga stories biyu, sannan kuma Russia sun anshi wani wuri da ake kiran shi Konstantinovka, yana da amfani sosai, za mu shiga ciki sosai. To amma idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne, kai kuma kai ka taimake mu ta hanyar danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Muna roƙon ku da ku comment, ku like, ku share, ku tura, ku ba sauran waye, saboda je nisa sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman Al-Faris a barshi, sunan wannan shafi Hausa News Network. Ga ababen da ya faru tun lokacin da ya rasu, saboda musulunci ya tabbatar da cewa kamar yana cikin al'adar mu mu musulmai da mutum ya rasu cikin kwana ɗaya a bisa shi. To amma sun store body nan, sun store gawan nan da refrigerators, wato sun sa shi fridge suka preserve gawan saboda mai saboda ana yaki, ana cikin yaki. Kuma shi rasuwan shi saboda ya zo sudden death nan, mutane sun yi fushi cikin kasan Iran, kuma ana cikin yaki. Watakila idan aka tattara mutane irin haka, makiye sun yi amfani da wannan daman nan su kuma yi kashi sosai. Shi an aje wannan gawan nan ne na farko, shine factin farko. Na biyu, records ya nuna cewa kamar shine babban jana'iza ko in ce babban makokin da aka je, babban jana'izan da aka je, saboda records ya nuna cewa kamar mutane akalla da tsakanin 20 million zuwa 35 million suka fito on the street of Iran. Sannan na biyu, an sa shi cikin adaka ne, amma cikin adakan nan an wrap adakan nan, ko an ce an kewaye adakan nan da flagin Iran, tambarin Iran, amma shi aka ajiye ainihin rawani a kai. Wannan ke nuna cewa kamar shi shine shugaban kasan Iran. Na uku, Ali Mujtaba Khamenei bai fito filin jana'izar nan ba, bai fito cikin kowane ritin jana'izar nan ba. To amma ba kare jana'izar nan ba, amma so far bai fito cikin kowane jana'izar ba. Nan ƙasashe daban-daban daban da suka zo wannan jana'izar ga sun kai guda guda 70, eh, 70, 70, don akwai China ciki, akwai Russia ciki, akwai Pakistan ciki, akwai Turkiyya ciki, akwai Saudi Arabia ciki, ƙasashe daban-daban daban, amma sun kai guda guda 70 suka je wanga taron ga. To amma wannan abu duka ya faru daga Grand Musalla. Wanda bai san Grand Musalla ba, inda Imam Khomeini yake kwance kenan, babban masallaci ne wurin aka yi wannan abin nan. To amma sun yi niyyar tarurrukan ga yayi yawo wurare daban-daban wanda suke da muhimmanci cikin kasan Iran. Grand Musallan nan 3 ga watan July zuwa 5 ga watan July, amma yawan ga sun yi yawo da shi cikin kun sun yi wani ceremony, babban ceremony cikin sakankanin Tehran, har su kulle airspace in Iran ma. To amma gobe kuma sun kai shi daga Kum, wasu na cewa Kum, amma Kum cikin masallacin Jamkaran. Bayan gobe on the 8th of July sai a kai shi daga Karbala, Iraq kenan, a kai shi Najaf, a kai shi makwancin Imam Ali da Imam Husaini. Sannan bayan wannan na ƙarshe shi a kai shi makwancin Imam Rida daga cikin kasan shi kenan, kun ce daga inda shi Ayatollah Ali Khamenei ya fito kenan, shi a je a bisa shi ƙarshe kenan on the 9th kenan. Saboda shi labarin kenan, idan kana ji an ce kamar ana makoki, ana makoki, ba wai kamar an kare ba ne, an ci gaba ana yin makokin nan. Don shi ga rundown nan, wannan ban ba ni dan ka muku, babu wanda da ya ka muku wani ga labaran ga duka. To amma kamar yadda na faɗi muku, according to wasu report sun ce kamar mutanen da suka tattaru wurin nan sun kai 35 million. To shine Mark Levin ya je zana kan Truth Social media shi, wa'in suke cewa kamar wurkar a yi genocide wo jiya 'yan Iran, 'yan Isra'ila sun rasa babban dama, babban dama da ya kamata su gama da wannan abu, saboda manyan nan duka kowa tattaru wuri guda da ya kamata su yi me kace su yi me. Amma akwai taka rawan ganin da 'yan Russia suka taka cikin wannan jana'izan ga da mun ba mu sani ba tukunnan, saboda maganganun da 'yan Iran suka faɗi. Ku ji maganar da Ma'arufi, kun ce General Ma'arufi ya faɗi. Kun san su 'yan IRGC ba su magana haka ne, amma kun ga sun yi magana, abin na da muhimmanci sosai. Wai 'yan Russia sun taka rawan gani cikin wannan jana'izan ga, kuma babu shakka alakan su nan inda yake tafiya.
Nan yana yin ƙarfi ne kullum, kowane lokaci. Amma abin da kamata ku sani ne, Qatar na cikin waɗanda suka je jana'izan nan, kuma yanzu hakan ga tsakanin Qatar da 'yan Iran nan sun dunka tsakanin su fa, saboda yanzu hakan ga sun soma maritime trade ma tsakanin su. Ships ya fara tashi daga Dayya Port cikin kasan Iran yana zuwa daga Qatar Al Ruwais. Amma wannan duka na faruwa, 'yan Financial Times sun je sun yi post daga cikin kasan America. To wannan post nan, ku duba results da ya fito ciki. Kashi 58 a cikin mutanen America suna kallon kamar wannan yaki bashi ne ga America, kuɗin da ake kashe wanga ba right, ba daidai bane, ba right way to spend wannan kuɗin nan bane, sannan kuma bai ci kuɗin shi ba. Sannan kashi 44 kuma sun ce kamar da matsayin da 'yan America suke zaune kai, mutane ke jin tsoron su nan, yau America sun kaskado kasa, ba a jin tsoron America yanzu, America yayi weak, kuma duniya duka sun tabbatar. Sannan kashi 66 kuma na kallon kamar wannan memorandum of understanding da aka je aka sign tsakanin 'yan America da 'yan Iran nan ba abin da ka zaman lafiya cikin kasan Israel bane, sannan kuma Middle East karkar baki dai ba abin da ba su zaman lafiya bane. Sannan ƙarshe approval Donald Trump ya kuma hate ya je kasa ma 36%. Yanzu mutane da suke supporting shi 36% ne. Wannan ma duka duka dukan su hardcore Republicans Party members ne, dalilin da ya sa kenan. Amma ku ji Axios sun report cewa kamar wo mamaki ya kama Donald Trump da ya ga mutane, jama'a an fito, mutane da yawa, ana nan ana kuka, ana nuna bacin rai, ana nan ana mulle mulle. Donald Trump mamaki ya kama shi da sauran shugabannin kasan yamma duka mamaki ya kama, suna kallon kamar a ba Ayatollah gani aka ce kamar mutanen Iran ba su son shi nan ba. Mutanen da suka fito kenan, amma har yanzu they are living in denial. In ji su wai da gangan ne, an shirya ne har gobe. Kun san mai rubon shan duka bai jin bariwo. To amma wasu ku kuna son ku san wani abu ne update kan batun yarjejeniyar nan tsakanin 'yan Iran da 'yan America da 'yan Pakistan nan. To ku ji ga update da ya fito, saboda Al Arabiya sun report, ba su ne the most credible news sources ba. To amma ga abin da muke da shi kenan. Al Arabiya gidan jaridan 'yan Saudi Arabia ne, sun report cewa kan bayan an kare makokin nan, ku tuna fa jana'izar na ce muku kuma an kare on the 9th, wato 9 ga watan July, ko ce cikin wannan wata 9. To amma bayan an kare, wasu je su gama daga Pakistan, an tattauna kan ababa guda uku. Sun tattauna kan takunkuman da aka dora kan 'yan Iran nan, sannan sun tattauna kan ta hanyar da za a bi a sake musu kuɗin sauran kuɗin su da ke hannun 'yan America, sannan kuma ƙarshe sun yi magana kan batun nuclear weapon. Mu zauna mu dai jira dai har ranar 11 nan, saboda sun ce kamar on the 11th da wannan zama kuma daga Pakistan da yi shi. Sannan 'yan America suna 250 years yanzu. Putin ya yi magana kan wanga incidents ga mutanen America da yawa ba su sani ba, kai mutanen duniya da yawa ba su sani ba, saboda America da masu ba abin da suka sani, su ana feeding su da narrative ne. To amma Putin ya yi wani magana ya yi very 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 interesting. Ya ce kamar wai ai abin da ke hada mu da 'yan America ya fi da abin da ke raba mu, amma mutane ne har yanzu su ba su gane ba, saboda lokacin da 'yan America suke son su anshi independence, mu muka supporting su da kuɗi, muka supporting su da kayan yaki, muka supporting su kuma da claim, wato da nauyin mu mu 'yan Russia, saboda mu established state ne ba yau ba ai. Sannan lokacin yaƙin basasa daga cikin kasan America nan tsakanin West da North, mu muka support 'yan North, kuma 'yan North nan su suka kafa America yau, mu muka support su har wanga abin ya zo yi ƙarshe. Don shi da in da a duba sosai, abin da ke hada mu yafi abin da ke raba mu. To amma America nan ne har gobe shi ka rasa kansu. To amma ba cikin interview kawai Putin ya faɗi masa wannan ba, saboda da Putin ya kira shi ya congratulating shi munnan zagayowar shekaru 250 years, Putin ya tunasar da shi cewa kaman ga irin taimakon da 'yan Russia suka yi ma 'yan America tun fil azal, ga taimakon da suka yi musu. Sannan kuma cikin maganganun da suke yi bayan Putin ya congratulating shi, Putin ya faɗi masa cewa kamar sun anshi Constantinople fa, sannan ga irin nasarorin da suke samu cikin battlefield nan, ba su dai magana ne saboda ba su damu da wannan ba. Wannan 'yan America su ya rage nasu, in sun fita cikin yaƙin nan ko sun saura ciki, su wannan babu ruwansu a ciki. Sannan na ƙarshe shine sun yi business, wato sun yi maganganu na business, alaka yana da su buɗe kasuwanci da ababa. Don shi abin da ya faru kenan tsakanin Putin da Donald Trump. To amma tun da mun doko batun Konstantinovka, bari in kawo muku labarin Konstantinovka gaba ɗaya, saboda Putin ya sa kayan sojoji ne ya je filin yaƙin nan da kanshi, ya ziyarci sojojin nan ne, shi nan ya anshi labarai, ya zauna da Gerasimov, Gerasimov ya bashi rundown. To amma ku ji maganan da Maria Zakharova ta faɗi, ita ne spokesperson foreign ministry in Russia, ta ce kamar wai tun da Putin ya sa kayan sojoji ya je filin yaƙin nan, wannan na nuna wani abu guda ɗaya ne, yana nuna cewa kamar sun sake sabon launi, har gobe suna zaman zaman lafiya ne. To amma wannan lallashin da ake ma 'yan Kiev nan ya wuce, watakila ba a wannan Lashin nan kuma tunda Putin ya ɗau mara, yanzu hakan ga an soma yaƙin kenan. To amma wannan da kuke ganin kan screening kun ga sunan shi Medvedev, tsohon shugaban ƙasar Russia kenan. Wannan Putin ya da shi sosai, yake cewa kamar wai shugaban ƙasar mu Putin tunda yayi magana final, kuma Konstantinovka da muka anshin nan bai nuna cewa kamar mistake ne, ba kuskure bane, kuma babban nasara ne. Ya ci gaba da cewa kamar wai shugaban mu, kamar yadda shugaban mu ya faɗi jiya, shugaban mu ya ce kamar wai duk wuraren da Russia ke kwata ba abin da za su ba su kuma bane, kamar yadda shugaban kasan su ya faɗi. Putin ya ce wai wurin nan sun mai da shi security zone, saboda lokacin nan da suka yi niyan kamar saboda babu claims wannan wurin nan, suka cire musu ido suka bari nan, sai suka yi amfani da wannan daman nan suka zo suka attack Kursk region. Don shi yanzu hakan ga an fafare su, an shiga cikin Sumy region, an shiga cikin Dnipropetrovsk, an shiga cikin Konstantinovka, an shiga cikin Sumy region. Don shi yanzu kai hatta Krasny Liman duka an shiga wurin nan. Don shi yanzu wannan yankunan nan duka Putin wai wannan wuraren nan ya zamo security zone. Amma an ji mutumin ku Gwarzo, Gwarzo ba an shi wurin ba fa, Gwarzo wai ba an shi Konstantinovka ba. Kuma in Putin ya cika shi namiji ne, in ya cika shi namiji ne sosai, ya gamu da shi daga Konstantinovka. Shine Kremlin suke cewa kamar Konstantinovka dai mun tun gama da Konstantinovka, ai sojojin mu ke wurin. Sannan kuma idan kana so ka gamu da Putin, Putin wai ka zo Kremlin, zo Moscow. Kremlin sun ci gaba da cewa kamar wai ya sauran yana shashanci, saboda yanzu hakan ga yan Poland kuma sun fara shirya maƙarƙashiya, suna kallon kamar takarkarar Lviv nan, border Ukraine da ke border Poland nan, wannan wurin nan traditionally ba na yan Ukraine bane, wannan wurin nan na mutanen Poland ne. Su ma sun fara magana ya kamata su anshi wannan wurin, saboda sun buga mutanen Poland ne suka ƙwace fa. Amma yan Poland nan da suke su raguna ne, waɗanda suka buga suka kashe su suka walakanta su, yana daga cikin babban sahabin Hitler, ana kiran Stefan Bandera. Yau su Stefan Bandera da sauran ƙananan ƙananan sojojin da suka yi aiki ƙarƙashin shi da suka musguna wa mutanen Poland, suka musguna wa mutanen Hungary, yau su Zelensky ya zo yana anan su. Don shi yanzu mutanen Poland kuma sun yi fushi, suna son a anshi, amma shi shashanci ya saurayi. Kuma abin da ke damun Europe sosai shine ke yin Russia. In ba kamar Poland ga shi wannan da kuke ganin shi kan screening kun ga shi da Zelensky ga sunan shi Donald Tusk, shine Prime Minister Poland. Ya fito ya yi magana da ko me da ka faɗi, ko me da dai faru, shi yana bayan 'yan Ukraine ne. Amma saboda shugaban kasan su Nawrocki ya fito ya yi magana, har ya anshi wannan anan nan kunci wannan Award of the Eagle na hannun Gwarzo, saboda ya rena su, ya je ya name battalions su, ya doko su sojojin Stefan Bandera ya zo ya ajiye wurin nan, ya kara monument Second World War, shugabannin su kakannin su kai wannan yaƙi nan. Ya yi yau mu da mu zo muna taimakon ka, kana cin fuskar mu hakan ga. To shine yanzu Donald Tusk ma da yake bin bayan shi 100% da makanci. Yanzu Donald Tusk ma ya fito ya zo ce kamar wai yanzu sakankanin su da 'yan Ukraine nan abin ya sake fa, in dai 'yan Ukraine na bukatan goodwill tsakanin su ma su return shi da goodwill, in ba haka nan ba one way bane kuma. Amma Peskov ya yi magana, an tambaye shi, Peskov shine kakakin Kremlin, kakakin Putin kenan. Ya yi magana, ka tambaye shi cewa kamar yanzu me ke tafiya bakin yaƙin nan, shi ke cewa kamar eh, da farko abin ya soma kamar special military operation ne, to amma yanzu war ne, yaki ne sosai, saboda ba Ukraine da kanshi muke kallo ba. Bayan Ukraine nan akwai Oslo, akwai France, akwai Germany, akwai wannan, akwai wani siya, hatta unfortunately hatta 'yan America su suna nan suna taimakon su da satellite da kayan yaki da komi duka, saboda a kama civilians in Russia hari. Kuma yanzu inda suka fara kai yaƙin nan, sun fara attack civilians. Don shi wannan abin da yaki ne, ba special military operation bane. Nan reporting Gallup ma tabbatar da cewa kamar idan ka je cikin kasan Ukraine nan da kanshi ma ba suna support yaƙin nan bane, saboda reporting ya tabbatar da cewa kamar kashi 66 wai ba su support yaƙin nan. Ya kamata a je a yi yarjejeniya a ƙarshen yaƙin nan, saboda yaƙin nan ya ruguza Ukraine, ya bata Ukraine, ya ba life cikin Ukraine, kuma kowa na gudu, kowa bai fita, balle musamman mazajen su, ana kama mazaje ana wucewa da su. Mutane 24% ne kawai suke son a ci gaba da yaƙin nan, wayannan mutanen ma mutanen Zelensky ne. Sannan bidiyon ga da kuke ganin ga, kun ga Putin ya sa kayan sojoji, wannan bidiyo nan kenan lokacin da ya je bakin yaƙin nan ya je an shi information. Kun ga wanda ya tarbe shi nan sunan shi Gerasimov, shine babban sojojin Russia. Tabbatar Putin da aka shiga cikin wanga 2026 ga settlement da suka anshi kawai ya kai 133, wato 133. Sannan kuma wannan ya cover over 3000 square kilometers, wato square kilometers har na 3,000. Sannan kuma cikin wannan shekara sun gama da Luhansk gaba da ya Luhansk dai duka, sun anshi kowane wuri cikin Luhansk. Sannan na ƙarshe kuma shine har yanzu suna cikin budewa ko suna cikin fada da yaƙin su daga cikin Sumy region, Kharkiv region da Dnipropetrovsk da Krasny Liman. Sannan shugabannin kasan Ta Tsakiya su ji shugaban kasan Saudi Arabia, Qatar, Turkey su suka je suka sa hannu kan peace board nan wai saboda an kawo zaman lafiya, ko Donald Trump ya iya ya kawo zaman lafiya cikin Gaza. Ga da maganan da Netanyahu ke fari. Netanyahu wai shi ba zai aje makamin shi ba fa. Netanyahu wai ya ci gaba da ba zai yadda a gina Gaza kuma ba. Shi in an Hamas sun aje kayan yaki su, ta yaya da ka ba su aje kayan yaƙin su bayan ka je ka fasa garin duka, har yanzu ka kasa samun su? Dama ka ta yaya da su gina garin bayan ka tabbatar ma duniya duka cewa kaman kai kana bukatan Gaza ne, Gaza na cikin Isra'ila, ka fari da bakinka? Na batun aje kayan yaki kuma ka saboda ka zo ka min wani renin wayo kenan. Na IDF kuma sun fito da report cewa kamar wai sun kai wani hari guda biyu daga cikin kasan Gaza jiya, kuma sun kashe shugabannin Gaza, ko in ce shugabannin Hamas guda biyu, in ji su. Ba mu samu tabbaci gurin 'yan Hamas ba tukunna. Sannan Tasnim sun report cewa kamar 'yan Isra'ila sun kai hari daga Bint Jbeil cikin Southern Lebanon, kuma sun kai hari nan ne daga residential area inda mutane, normal mutane suke live, wurin suka kai hari. Ba mu samu report adadin mutanen da suka kashe ba ko mutanen da suka samu rauni ba, amma wannan abu ya faru kuma shi ku gani kan screen kun ga. Sannan ku ji reni da Netanyahu yake yi ma 'yan America. Wannan kuma ina ganin kamar like direct ne yana buga ma shugaban, kun ce mataimakin shugaban kasan America ne, JD Vance. Ya ce wa mutanen America da suke zanga-zanga sun bar wasu da ya kamata a ce kamar sun san more about Middle East, ko su shugabannin da ya kamata a ce kamar sun san ainihin abin da ke faruwa, sun san ya kamata su mara ma 'yan Isra'ila baya, amma ba su mara ma Isra'ila baya. Saboda me? Saboda sun ga ana zanga-zanga, don shi suna son a ka ƙarshen wannan zanga-zanga, don shi wannan ya makantar da su. Wai wannan ya bashi mamaki. Wasu suna son socialism ne, wasu try socialism su gani. Da su 'yan Isra'ila suka try socialism, sun ga yadda ya je kwanta musu. Wai more times free market capitalism ya fi komi, don shi ya kamata America su stick wannan. Kaman kai kasan shekara 80, kai da ka nuna ma America socialism, kai da ka nuna ma America socialism. Sai 'yan jarida ta tambaye shi cewa kaman ka ji maganar da JD Vance ya yi, shine vice president in America, ka ji maganar da ya ce kaman wai inda shi dan Isra'ila ne da bai wasa da America, saboda America ne the only powerful country da ya saura yake bayan 'yan Isra'ila yanzu. Sai Netanyahu ya yi dariya ya ce kamar wai ga India fa, wai ga India, muna da yawan da suke bayan, muna da yawan da suke support mu kenan. Ka gani tun nan inda America suna da wayo, sai su ce kamar a tun da kuna da wa'anda suke bayan ku ba suke supporting ku ba, da muna kallon mu kadai ne yasa muke takura ma kanmu, don shi yanzu ba mu da mu fita ciki, wayannan nan su zo su taimake ku, mu ga yadda za ku je ku kasance, mu ga yadda 'yan Isra'ila za su kasance. Kai, la ilaha illallah. Kuma gashi wani labari kuma ya fito, kuma wannan ne karo na farkon da 'yan Isra'ila suka yadda kamar sun kai ma 'yan UAE Iron Dome air defense system lokacin yaƙin Iran nan. Amma mu duka mun shaida wannan air defense system, ko in ce Iron Dome da aka kai aka ba 'yan UAE, kuka anshi kuke kallon kaman ku kun samu tsaron nan, yayi aiki? Bai yi aiki ba, saboda mun ga videos, mun ga lokacin da ake tattarwasawa, mun tuturo muku videos kun gani. Don shi wannan abin nan bai aiki ba. To amma transport minister su da ake kiran shi Miri Regev ya fito da wannan labarin ga shine wanda ya concede officially kamar eh, gaskiya ne sun ba 'yan UAE wannan kayan yaƙin nan. Shipping, ko in ce jiragen ruwa da suke ɗaukan mai, sun fara wucewa kan Strait of Hormuz nan kadan kadan, kuma wani OPEC Plus sun gano cewa kamar okay, abin na tafiya kadan kadan, duk da dai cewa kamar ba buɗe shi full ba, amma yana tafiya kadan kadan. Sakamakon haka sun fito da wani news, sun ce kamar wai cikin watan August sun kara hannunsu wurin production mai. Sun ce kamar sun kara 188,000 barrels of oil kowane rana. Don shi tun da haka nan ne yanzu an fara recover kenan. Wannan labari daga OPEC Plus na nan ka ƙarshen shiri na. Zan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda jini sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Sannan ku comment, kada ku manta kun tura ku ba sauran waye saboda su ma su gani su biye mu. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Farisi a bar shi, sunan wannan shafi HNN. Ma'asalam.